Isa Fakakau da kafa shaban. Wahala shaba. A dole ɗan mutanen duci, a dole ɗan mutanen duci. Na san maka gudu gaba
Shaban ya ce hora abin ya jambe mai kawo su.
Isa kasa.
Eh, wallahi sai kai da gaske ba sani. La hawla fi satin lahi. Na rasu zabu da kallo. Sai ga kare Ubangiji Allah kare. Fado mai sabon shekara sabon dambe. Final ce damben mota ne. Dogon Sani. Sabon damben mota ne. La hawla fi sa'atin lahi. Wallahi lokaci na gudu. Eh. Ɗan dambe ku za ku yi wasa ga hake kuna an zo da shi. Ta rage wurin ku kawai wasa ta tsare a ba maza matarsu. Allah dan da mota da Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a. Mani ka ji wannan lokaci. Mani ka ji wannan lokaci. Ta ga dai kare Ubangiji Allah kare. Faduwa. Tsakanin Shaban Bashir da Dogon Sani. Kun ji ba sarki lokaci ya fara tafiya. Sai ga da kare Ubangiji Allah kare. Faduwa Ubangiji Allah ta amma kuma ta sha kai.
Shaban
Ga naku.
against Dogon Sani.
Ubangiji Allah kare. Faduwa Ubangiji Allah kare ta.
Final match today in Birnin Kebbi.
Amma kuma ta sha kai. Shaban Dogon Sani ga nan bana. Wanda ya ce na jira gudu ya wahala.
Winner
Sabuwar shekara sabon dambe.
will go with 4-0 sister.
Shaban daga ɓangaren kudu, Dogon Sani daga ɓangaren Jamus ana wannan kokuwa. Allah Ubangiji ba mai rabo sa'a.
Shaban with the orange, Dogon Sani with the blue.
Wato maska sanin gefe ne ya kwala an gane shi saboda haka ba za a bari ba.
Here we go again.
Bello ana magana da kai. Bello mai guri ana magana da kai wannan ɓangare. Ya kai ne aka zama Sani da aka jira ne Shaban lokaci na gudu Shaban magana ba da zazawa.
This is getting tough.
Yana na aita a yi ta ƙara a ba wani matarsu talla tanda tanda kura kura yi ya ce lokacin da Dogon Sani ya tafi Shaban ya tafi Dogon Sani damban mota ne.
This match
Damban mota ne. Allah Ubangiji ba zai masa wani kara mana faɗuwa guda ce ya kai na gaba bugun ce Allah na ruwa tana mushewa.
is tough. Shaban with the attack.
Tsohon yake yaro.
Dogon Sani is intact.
Agogo minti 1 da sakan 6, tafiya na tafiya, lokaci ya riga ya fara.
Almost 1 minute.
Agogo ya minti 1 da sakan 14, agogo na tafiya, lokaci ya riga ya yi. Wallahi Shaban ka kama jikinka, wanga abu ba ya yi. Kama jikin babu wanda ya buge ni, lokaci na tafiya. Ya Hausa shi kenan. To a lalle ga lokaci na tafiya. A san magana ba an sa da aka ce wanda a dawo.
Dogon Sani.
La haula fi sha'atin lahi Dogon Sani wa ina ake Shaba tanda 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 kura kuɗa biri ya ce. Wa ina Siriya ina Siriya da Alhaji Hassan. La haula fi sha'atin lahi wala sana wa kallo ya ga mutum gaban sarkinsa ya ga mutum gaban sarkinsa kana da gani sarkin Gwandu kama muna ma barka da zuwa iska Alhaji Faruku da mutanen Jega lokacin muke ganin emiya wato baban ya sai nan dambe daga da kare Ubangiji Allah kare lokaci ya fara tafiya ya kai ne aka raba Sani na ga emiya na kallon ka. Alhaji Faruku da mutanen Jega yana kallon ka ya ce na ake jira gaba nan ne wurin nan Dogon Sani kar ka kara nan wurin nan ne targa da kare Ubangiji Allah kare faruwa Ubangiji Allah kare amma ta sha kai. Sabon ya ce magana banza ce, sabon ya ce magana banza ce Dogon Sani wai ya kai na ciyaman da ake kara Alhaji Abubakar ya mani ga nan mun ana fafatawa daga da kare Ubangiji Allah kare wallahi sabon ya tashi, sabon ya tashi Dogon Sani kai ma ka tashi mana a biya maka lata targa da kare Ubangiji Allah kare faruwa Ubangiji Allah ka ta ma ta sha kai.
Shaban.
Wallahi
Baran ba mutum ba zai a wurin nan.
wannan na ya riga ya minti biyu, wannan nan na ya riga ya minti biyu, sai an gama shi a sai gaba ɗaya mana a biya maka lata faɗuwa guda ce Dogon Sani ba a gudun ka faɗi kai ba sabon ba a gudun ka faɗi wani ya ce tsoro a shiga gaba ɗaya a shiga shanu ruwa, a shiga shanu ruwa ya ce nan shaba an kwanta kuma an tashi ya kai ne haka shaba na ke jira ga Dogon Sani wai Allah isa wai ce Allah shaba kan abin saka nan lalle wurin da babu jira a biya maka lata.
Shaban with the attack. Shaban keep attacking. Oh my goodness. Dogon Sani win. Shaban.
Na gidan ɗan Kande. Na gidan ɗan Kande.
Koma gefe, kowa ya koma gefe domin a abin da yadda kowa yana gani. Ku karɓo mana microphone ta wajen Alhaji Ɗan Moyo. Allah muna muna hili a nan domin mu ba da kyaututtuka kamar yadda aka tsara. Allah ku jaye daga gaban maka. To kuma ta da Allah ku jaye kai. Allah ɗauko kofin nan da teburi a kawo shi a nan. A jama'a, muna matuƙar godiya kuma muna masu cike da farin ciki na ganin wannan rana. Allah ya nuna mana an yi damben ƙarshe na cin kofin wato mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A wannan kofi ne kamar yadda kuke gani da aka sa domin wannan buki na masarautar Gwandu. Shi ne buki na farko da aka taɓa yi a tarihin wannan masarauta, kuma da yarda Allah a wannan kofi muna tare da muƙaddashin mai girma gwamnan jihar Kebbi, mai bai gwamnan shawara na musamman akan harkokin wasanni da matasa, Alhaji Umar Ladan Masta, kamar yadda aka fi sanin shi. Ranka daɗe, muna maka maraba da isuwa. A muna tare da shugabanni na ɓangarorin Gurma da Jamus da Kudawa wanda suka zo daga matakin ƙasa domin su shaidi wannan buki. Akwai musamman abokina kuma jagora a cikin ƙungiyar Arawa ta ƙasa baki ɗaya, Alhaji Mas'udu Zamfara. Muna maka maraba da zuwa kai ma. Akwai manyan shugabanni irin su Alhaji Babangida Sarki, akwai ire-iren su Alhaji Faruku Jega wanda yake shugaba ne na Arawa a jihar Kebbi, akwai kuma shugaban Gurma na Alhaji Muhammad Shehu Mahe da sauran shugabanni da suke tare da mu a nan. Sai kuma shi kansa ɗaya daga cikin jagorori, jigo kuma manaja na wannan gidan damben, wato Alhaji a Sama'ila Karo, shi ma yana tsaye a cikin wannan gasa. Muna godiya ga kowa da kowa. Amma yanzu kuma lokaci ne da za mu saurari takaitaccen jawabi daga bakin wakilin mai girma gwamna wajen wannan buki, wato mai bai gwamna shawara a ɓangaren wasanni da matasa, Alhaji Umar Ladan, wanda zai ɗan gajeren tsokaci kafin mu soma ba da kyaututtuka.
Shakka Umaru dan Umaru, Allah ya tsara ma lafiya, shi ma ta kai ya shi ma dubu ɗari. Shi ma ya da kai. A ga zo ga Kauran Gwandu, a ga zo ga Kauran Talakawa.
Yana cikin aljihunka.
A ga zo ga mai martaba.
Da Allah ya sa wannan wasa an yi lafiya kuma aka kare lafiya. Kuma kamar yadda kuka sani, mai girma gwamna ko da yaushe in dai game da harkar wasanni ne, to yana ɗaya daga cikin abin da ya samu ƙarfi. Kuma insha Allah wannan wasa da aka yi, in Allah ya da shekara duk za a yi ƙoƙari a cigaba da wannan abin. Kuma in Allah da duk abin da ya kamata a yi za a yi. Bayan haka nan, wanda Allah ya ba, alhamdulillah da Allah ya sa ya bashi, ya ƙara godiya. Wanda bai samu nasara ba, shi ma ya yi nasara don ya na biyu. Abin dan halakar dambe, kowa ba ka tabbatar da cewa wallahi dole na ya tafi sai ka nasara ga komi.
Lokaci na in yayi, ai Allah ya hukunta za ka yi, to za ka yi. Allah ya riga ya rubuta da cewa wanda ya na ɗaya shi zai na ɗaya. Za ka wanda ya na biyu shi zai na biyu. Don haka ya yi haƙuri bisa ga abin da ya auku. Ubangiji Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Alhamdulillah, muna godiya mukaddashin mai girma gwamna da wannan kyakkyawan jawabi naka. A kafin mu mika kyauta har wayo, sai mun ɗan ji takaitaccen tsokaci daga ɓangaren shugabannin nan na wato Gurmada da Arawa da Kudawa da muke da nan. A musamman za mu soma da ɓangaren Gurmada. A mataimakin shugaban ƙasa baki ɗaya, Alhaji Siraju Ɗakin Gari, da Allah sai a takaita ɗan tsokaci dangane da yadda abubuwa suka tafi a cikin wannan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, muna muku godiya ƙwarai da gaske bisa ga goyon bayan da aka ba mu tun lokacin da muka soma waɗannan wasannin. Alhamdulillah, alhamdulillah, har zuwa dai yau da Allah ya kai mu ƙarshen wannan wato competition ɗin, babu wani abu da ya faru mai mummuna a cikin gidan wannan dambe. Dogon Sani, da kai da ƴan uwanka ƴan dambe, kowa shi mai da hankali ga wannan kasuwancin. Kasuwanci ne mai kyau, kuma za a farfaɗo da al'adun gargajiya ta fuskar zamani idan an ka riƙe haka. Mu Gurmaɗa muna muku murna a madadin shugaban Gurmaɗa na ƙasa, Alhaji Ya bin Yusuf Kashan Kari, da sauran 'yan uwa na Gurmaɗa Najeriya. Muna yi ma Dogon Sani murnar samun wannan kyautar motar da shi da Sha'aban da ya na biyu. Allah shi taimaka.
A to, masha Allah, mun saurari Alhaji Siraju Ɗakin Gari, yanzu kuma za mu saurari wato sakatare na Jamawa, kamar yadda ake kiran su a nan, wato Arawa kenan na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Masudu Zamfara, shi ma zai tsokaci, sai a takaita dare ya
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana Gurmaɗa, Kudawa, Jamusawa na ƙasa, duka yana muku sallama irin ta addinin Musulunci. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu nasara ta cin wannan mota ta mai girma gwamna. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a cikin jihar Kebbi. Allah ya sa mai girma gwamna ya mulkin sa lafiya ya ƙare lafiya. A madadin ƙungiyar kusa ina wakilta abu guda biyu ne. Ni sakataren na Jama'a na ƙasa baki ɗaya, kuma ni sakataren ne na ƙungiya gaba ɗaya da Jamus da Gurmaɗa da Kudawa gaba ki ɗaya, haɗakar ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, ni ne sakataren ta kuma yau. To kaga na zo in wakilci ƙungiyar ƙarƙashin jagoranci Alhaji Tanko da Hassan Magina, kuma na zo in wakilci ƙungiyar Jamus a madadin ƙungiya, a madadin shugabanmu Alhaji Muhammadu Abubakar Mai Kusa. Saboda haka muna taya muna ga Dogon Sani, shi ma shi abin muna taya shi murna. Haka Allah ya rubuta, haka Allah ya tsara, don haka ya ɗauki wannan kaddara gaba da yawa. Wata shekara za a ƙara dawa Kebbi kuma ya kuma muna godiya ga ƙungiya da ta Kebbi da kuma su ƴan kwamiti wanda suka yi faɗi tashi tun ran wanda nake garin ga, amma sai yau Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. In za a yi kwana 1000 ina garin ga, ba zan wuce sai an ƙara abin da ya kawo ni. Don haka muna godiya ga Allah, kuma ina neman addu'a Allah ya kai ni gida na lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi.
To, don Allah jama'a mu taɓa ma sakataren ƙungiya ta ƙasa. A yanzu kuma sai Alhaji Faruku Jega, wanda yake ɓangaren Arawa shine shugaba a nan jihar Kebbi. A Alhaji Faruku Jega, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna yi wa Allah godiya, muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci, wannan bagire na gudanar da wannan wasan kamar da aka sani ta festival. Muna gode wa Allah da ya guda mana an fara da mu kuma an ƙare da mu. Wanda ya yi nasara, Allah ya tabbatar da alheri, wanda ma bai nasara bai ɗauki ya yi nasara. Domin abubuwa ne waɗanda aka shirya, Allah ne yake hukunta wanda ya ga damar ba lokacin da ya ga damar bashi. Wanda ya samu bai fi wanda bai samu ba, shi ma gaba in Allah da yanga haƙuri zai samu. Don haka muna yi kowa fata alheri. Kasancewar lokaci kulalle zan dakata.
To, masha Allah, masha Allah, yanzu kam jama'a lokaci ya yi da za a so mu ba da kyaututtuka ga madambatan da Allah bai wa nasara a cikin wannan gasa. A farko za mu fara da wanda ya na huɗu a wannan gasa, wato shine Bahagon Zayyanu. Bahagon Zayyanu, sai ka fito a nan domin ka karɓi Kyautar da Allah ya sa Bahagon Zayyanu ya samu kyautar ₦100,000 da bronze medal. Da haka zan gayyaci Alhaji Masudu Zamfara domin ya mika wannan kyauta ga Bahagon Zayyanu. Kawo medal ɗin shi, da kowanne na gaban kali.
Jiyo jiyo yan.
Masha Allah, masha Allah, wato ya samu kyautar ₦100,000.
Oga, kana tare mu da Allah.
Iyayenka da amfani yan uwanka da yaro ne wanda ka san ciwon kanka an sani, to Allah Ubangiji ya kara tabbatar da alkhairi, kuma kana da biyayya kudu da kurma da kowa na son ka, kowa na son ka. Don haka ci gaba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya riƙa maka, Allah ba da sa'a.
To masha Allah, masha Allah. Sai kuma wanda ya yi na uku a cikin wannan gasa, wato Bahagon Ali Kansila. Bahagon Ali Kansila kamar zuwa nan, shi ma ya samu kyautar ₦150,000 da kuma bronze medal. Ya samu bronze medal wanda zan gayyaci Alhaji a Babangida Sarki. To, Alhaji Sirajo, mataimakin ƙungiyar, wato shugaba na ƙasa ɓangaren Gurmada, zai mika wannan kyauta ga Bahagon Ali Kansila.
Bahagon Ali Kansila, ka samu kyautar ₦150,000. Allah ta'ala ya sa waɗannan kuɗi su albarkace ka, kuma a yi haƙuri, haka Allah ya tsara, ka saba shiga kasa, ka sha ganin irin waɗannan, Allah ya kyauta.
To, masha Allah, masha Allah. Yanzu kuma kyauta ta gaba ita ce ta ɗan galadima wannan damben wanda ya kasance na biyu, wato Shaban. Shaban da haka zai yi gayyaci Alhaji Faruku Jega, turakin Jama kuma shugaban Gurmada na jihar Kebbi, domin ya mika wannan kyauta ga Shaban. Shaban ya samu kyautar tsabar kuɗi ₦250,000. A Shaban, sai kamar zuwa nan. Kamar zuwa nan za a samu Shaban silver medal, kuma ya samu kyautar ₦250,000. Shaban! Daure dai daure namiji, da yadda Allah wata rana kai ne sarkin. Kai ma muna taya ka murna na samun wannan kyauta. Allah ya kyauta.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shaban ɗan galadiman wannan damben na festival, ka samu silver medal da kuɗi ₦250,000, kasancewa kai ka fito na biyu. Waɗannan kuɗaɗen da aka baka, Allah ya saka mori kanka da su, Allah ya sanya alheri, Allah ya sanya albarka a cikin su, kuma ya haƙuri a tafi gaba, kai ma wata da ka samu ya Allah ya yarda.
To, masha Allah, da Allah jama'a ta ba wa Shaban. Muna daɗa taya ka murna, ba ka faɗi ba wannan damben, kana nan tsaye da Allah, kai ma medalist ne. Da haka mu a wajen wasa da aka baiwa medal, to ya kai ɗan dambe, kuma dole a taya shi murna. A kamar shi da yan uwansa suna murna ne a yau. Mun gode ƙwarai da gaske Shaban, muna taya ka murna. Sai kyauta ta gaba, wanda shine gwarzon shekara na wannan festival, wato Dogon Dogon Sani na gidan ɗan Kande, sai kama zuwa nan, ya samu kasancewa zakara wannan gasa, shine ya samu kyautar mota, wato 406 irin saloon, wanda za ta yama gold medal da wannan mota kuma da kyautar kofi. Wannan kofi na mai girma gwamnan jihar Kebbi ne, sai ka riƙe shi da gaske. Shi mai girma gwamnan zai fara sa mashi medal.
Allah ya ba ka nasara ga wannan damben da aka yi a nan jihar Kebbi. Ubangiji Allah ya kyauta. An ba ka kyautar mota da kohi. Ubangiji Allah ya kyauta ya tsare. Allah ya kyauta ya tsara ya tsare. Sannan kuma ka yi ƙoƙari wannan matakin da ka ɗauka na nasara, ka yi ƙoƙari ka riƙe shi. Ko da ya wuce idan ka tayi dambe, ka tabbatar da ka roƙi Allah, kuma Allah shi aza ka bisa ga waɗannan maƙiya. Allah ya taimaka, Allah ya tsare. Ko da yake ba makiya ne ba, abokan wasa ne. Don Allah ya yi haƙuri, ba makiya ne ba, abokan wasa ne, kuskure ne.
Ai haƙuri, Allah ya tsare, Allah ya kare. Da makulli, wannan makulli na mota da mai girma gwamna ya baka, ya ce a baka. Allah ya kyauta.
Ba shi da garke ne. Ba shi da garke ne.
Kowa da kowa ne, na gode da Allah ya ban wannan. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara.
A jama'a ku saurara. Wannan Alhaji cikin tuna akwai shugabanni na Arawa a nan, daga cikin shugabanni ne za mu ɗauki wanda zai jawabin godiya, wato Musa Bulma mai shari'a.
To alhamdulillah, goma da Kudawa, Jamus da 'yan kallo da Gwandu Emirate Fishing Festival ɗin da aka yi, muna jinjina goyon baya. Muka yi wannan wasa lafiya, muka kare ta lafiya, kuma Allah ya taimaki wanda Allah ya ba ya samu mota wannan Fishing Festival na Gwandu Emirate, kuma aka yi alƙawari za a ba da mota ga wanda ya na ɗaya, kuma Allah ya ga makulli na wannan ya wakilce shi ne special mai ba shawara na wajen wasanni. Alhamdulillah, muna kowa godiya, wanda ya zo daga nesa da wanda suka zo, maza da mata. Akwai wanda suka zo daga Kano, akwai wanda suka zo daga Kaduna, akwai wanda suka zo daga Gusau, haka suna haka Abuja. Muna roƙon Allah ya da kowa gidan shi lafiya da aka yi wannan wasan lafiya, an kare lafiya, kuma an yi lafiya. Alhamdulillah.
To masha.